Shi wannan ɓangare na kiwon lafiya yana da ɓangarori da yawa. Kamar yadda muka sani, akwai ɓangaren ƙashi wanda muke cewa orthopedic rehabilitation, akwai ɓangaren O&G, ɓangaren mata, rehabilitation na mata, akwai neuro rehabilitation wanda ya shafi ƙwaƙwalwa da laka na spinal cord kenan, akwai ɓangare na tsofaffi, akwai pediatrics, akwai cardiopulmonary wajen harkar numfashi da zuciya. Assalamu alaikum. Sunana Dr. Dauda Muhammad Dan Arewa, physiotherapist daga asibitin ƙashi na Dala. Shi physiotherapy wani ɓangare ne na kiwon lafiya wanda yake duba wasu marasa lafiyar. Idan na ce maka wasu marasa lafiya, ina nufin rashin lafiyar da ya jiɓanci su wa'inda physiotherapy suke dubawa. Tunda healthcare system kala-kala ne, kowane profession akwai specific rashin lafiyar da yake dubawa, kowane rashin lafiya yake dubawa. To shi ma physiotherapy a wani ɓangare ne na kiwon lafiya da yake duba wasu marasa lafiyar, wanda kuma process na duba marasa lafiyan akwai na farko akwai assessment, shine ka dudduba mutum, kai examining mutum, in ya kama ma ka tura a duba maka maybe ko ta hoto ko wasu abubuwa don ka gano haƙiƙanin me ke damun mutum. So sai kuma after ka yi wayannan assessment da examination ɗin, sai kuma ka zo ka yi abin da muke kira diagnosis, ka fitar da me ke damunsa. Kamar yanzu mutum ya zo ya ce min yana da ciwon kaza ko maybe ciwon baya, amma yana zuwa ƙasa, yana zuwa waye. So duk wannan duba-duban da gwaje-gwajen da zan yi shi ake kira wannan assessment ɗin. Shi kuma diagnosis shine finally na gano cewa ai ciwon baya kaza yake damunsa. So duk physiotherapy yana wannan process ɗin. So after ka gano wannan diagnosis ɗin, sai kuma next shine za ka yi management ne, za ka duba ga to shi wannan cutar da ya samu ko kuma ka gano, za ka iya treating ɗinta completely, wanda shi kansa physiotherapy na yi. So za mu iya treating ɗin mutum, kamar misali mutum ya zo da zafi, sai in ce na cire maka zafin gaba ɗaya. To kaga na yi treating ɗinsa, zan ce ka je ka ci gaba da abinka, zafin ba zai dawo ba. So wannan shi muke kira treatment. Sai mutum ya zo da zafi baya iya tafiya, sai na ce sai na rage mai zafin to a level da zai iya tafiya. So managing zafi na yi. So kaga kenan wannan management ne. So physiotherapy suna either treatment ko mai managing mutum, so wanda ya koma ya samu functional level da da ba shi da shi. So kuma duk muna yin wayannan ne using wayannan physical means din. Wasu abubuwa ne da nature ya zo da su, ba wai magani muke bayarwa ko wasu abubuwan ba. Akwai situations ɗin da ake ba da wasu magungunan, amma dai yawancin abun mu skills ne da kuma using natural means, wanda one of it shine na mentioning, shine akwai infrared da mutane suka fi sanin mu da shi, shi sa ake ce mana masu gashi. Amma shi wannan infrared din is one out of 100 abubuwan da muke amfani da shi. So ba wai iyaka wannan abun ba ne. So amma mutane ka san ko da yaushe suna amfani da abin da suka ga zai fi masa sauƙi wajen identifying mutum.